Shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a cikin Alƙur'ani wurare da yawa akan mu ji tsoronsa. Allah ya ce, ya bani Isra'il, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabu. Allah ya ce ku ji tsorona. Allah ya ce shi abun tsoro ne, a ji tsoronsa. Allah maɗaukin sarki ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal mala'ika wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce halittunsa, bayinsa suna yi masa sujada dukkansu, ciki har da mala'iku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga samansu. Wa yaf'aluna ma yu'marun, tsoron sai sa su aikata abin da aka umurce su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a. Wannan shaiɗan ne yake tsoratar da masoyansa, kar ku zama masoyansa ku balle ya tsoratar da ku. Fasara ta ɗaya kenan. Ko kuma inna ma zalikum ash-shaytanu, wancan sai zama yukhawwifukum nafsahu, yana sa ku ji tsoronsa idan kun zama waliyansa, to kar ku zama haka. Fasara ta biyu ita ce yukhawwifukum min awliyaihi, wato yana tsoratar da ku akan ku ji tsoron mutanen mabiyansa. Fala takhafun, kar ku ji tsoron mabiyan shaiɗan. Wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah in dai ku masu imani ne. Duk wanda baya da tsoron Allah to baya da imani.